Mama, ki daina damuwa. Kada ki damu. Kar ki saka wannan abu a zuciya ya dame ki.
Ba komai ba ne yake sani kuka, illa yadda ka riƙe gaskiya da amana akan aikin nan naka. A ce wai a dalilin haka har a kore ka kafin aiki, shine kawai abin da yake ɗaga min hankali.
Mama, wannan ba komai ba ne. Komai muƙaddari ne daga Allah. Ba wani abu da zai samu bawa face sai Allah ya rubuta. Kuma dama su mutane haka ne. Su duk mutumin da ya riƙi gaskiya to shine abokin faɗa tare da su. Wanda ya riƙi ƙarya shine abokin zama. Ba komai ba ne, muna tare da Allah. Yanzu ni abin ma da na fi so da ke, mu hanzarta mama mu bar garin nan, saboda kin ga wulakanci zai iya biyowa baya.
To shikenan, ni na riga na shirya, dama kai nake jira. Kuma rediyon nan da aka kai gyara, ka yi ƙoƙari ka karɓo sai mu samu wata.
Eh, haka ne ba. Kuma ya mun waya ma, amma sha'afa ne. Amma yanzu bari in je in karɓo.
To ka hanzarta ka je.
Mama? Mama? Mama! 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 Mama!
Wayewar gari sai an rasa rai a cikin wannan ƙasar tamu mai tarin albarka. Jiya an faɗa a labarai an rasa kimanin ran mutum 10, mutum 25 suna kwance a babban asibiti, rai a hannun Allah. Kuma abin takaicin mata ne da ƙananan yara, sai kuma tsofaffi wanda ƙarfinsu ya ƙare. Bincike na ƙwararrun masana ya nuna ba wani abu ba ne ba ya janyo illa rashin goyon mutanen ƙasar nan akan zarcewar mulkinka, zarcewar mulkinka. Mr. President, my husband, ka yi haƙuri don Allah ka janye, ba don komai ba, don kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar nan tamu mai albarka.
Hakika gafiya duk abin da ya same ta, Duk masifar da take samun Gafiya babu abin da yake ja mata illa jelarta. Na zaci duk wanda ya taso da irin wannan magana kilomita 500 za ki ci masa.
Ki riƙe shi gabansa.
Amma yau ke ce nake jin maganar nan a bakin ki. Kin manta? Kwanan nan ministoci na guda uku na rabu da su. Saboda irin wannan sun nuna ba sa tare da ni a irin wannan tafiya ta. Dole na sallame su. Sannan ke wannan tafiya na ƙudiri yin ta. In duk mutanen ƙasar nan za su halaka, sai na yi ta, kuma sai na wuce da mulki kamar yadda nake buƙata. Yanzu ƙasa mai jama'a, tilin jama'a har miliyan 100, ki ce ana neman mulkin ta ba za a rasa rai ba. To bari in gaya miki, da na zaci kina da ilimin da za ki fahimci siyasa, amma na fahimci ashe ki jahila ce akan siyasa. Kansila in mutum yana nema a ƙasar nan sai an rasa rayuka. Ba ma ta wajen shugaban ƙasa ba da nake da makiya a ƙasar nan da kewayenta. Eh, dole rayuka su tafi, kuma dole abin da kai imani da shi dole kai ma ka sai da ranka a cikinsa. Na sai da raina a kan haka, wallahi tallahi sai dai rasa raina akan wannan mulki. In ku aka ce ba a rasa rayuka ba ke, wallahi ma kuɗi aka yi. Ma kuɗi aka yi. To ballantana ni shugaban ƙasa, ƙasa da ta kasaita, ƙasa da ta shahara, sannan a ce ba za a rasa rayuka ba. Duk ma abin da kai imani da shi sai a rasa rayuka a kansa. Duk abin da kake nema ka samu sai a rasa rayuka a kansa. Ballantana wannan mulki, na ɗau alkawarin in zan rasa raina, in zan rasa raina a wannan, ko ba kowa a ƙasar nan, in duk mutanen ƙasar nan za su rasu, billahi lazi sai na yi mulkin nan. Sai ka yi ake cewa ko? To sai ka yi, sai na yi. Gaya miki, ina umartar zuciyarki ta zama linzamin harshenki. Domin wannan kalma da ta fito daga bakinki ta haifar da sari da ya fara gwagwaye igiyar aurenki. Bayyana wani furci kamar wannan zai haifar da wani almakashi mai kaifi wanda zai iya kawo ƙarshen wancan.
Hello, kwamishina ne?
Eh, Alhaji Gaddafi ne.
Eh, ga muna a dajin Laminga, ga 'yar nan tana kusa da mu.
Eh? Kun kama yata? Akan me za ku kama min ya? Laifin mai na muku ne. In ma na muku laifi ku zo kama ni mana min ya.
Ka zo kai kadai. Kar ka zo da kowa, in kuma ka zo da wani to daga kai har shi sunan ku kurmutu. Eh.
To wane irin iskanci ne wannan mai na muku? Ai ni za ku zo ku samu ba yata ba.
Ka zo ga 'yarka nan, in kana son ganin ta ka zo. Amma kafin ka iso da kilomita 2 ka ajiye motar ka, ka tako da kafa ka ji abin da muke ji. Ba wai kuna zaune kawai a ofis kawai kuna sata da bairo ba.
To wai yanzu kuna ina ne?
Ya to wannan ya rage naka. In ka ga dama sai ka zo. In ka ga dama shikenan, wannan ga dai 'yarka nan. Sa mata waya.
Hijabi. Hijabi. Hijabi.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ki magana, babanki ne.
Baba! Baba!
Ka ji ko? In kana son yarka sai kai ƙoƙari ka zo.
To gani nan zuwa, gani nan zuwa, don Allah kar ku mata komai.
In ka zo shi shikenan dai, yarka ce kai ka sani. In ka zo ya rage naka, in baka zo ba shikenan. Wannan fa?
Wannan wani bawan Allah ne muka ga an yasar da shi a daji. Da muka duba sai muka ga yana raye. Kuma daga ganin fuskarsa wannan tsohon criminal ne. Saboda haka sai na yi tunanin idan muka zo muka yi treating ɗin shi, mun samu abokin tafiya.
Barin ganki.
Babu shakka. Wannan ƙwarai da gaske, wannan daga ganin shi kalanmu ne. Yanzu abin da ya dace shine a je a yi treatment din shi tukuna. Ina ganin wannan abokin tafiya ne.
Assalamu alaikum masu kallon mu. A yau ne muka samu sakamakon zaɓe. Mai girman shugaban ƙasa Caps ya samu damar ci gaba da mulki karo na biyu a ƙasar tamu.
Mami! Ayyo Allah, Ummi!
Dakata tukuna, ka ganta ne ko?
Eh, na ganta.
Ka ganta?
Eh.
To ba ta barin nan gurin sai da naira miliyan 20. Ma'ana sai ka ba mu naira miliyan 20 in dai kana son yarka.
Ba ku da imani ne za ku samun karamar ya a rataye haka?
Mani kenan?
Ya haƙuri babu.
Baba! Baba!
Ya haƙuri ba mai ɗan gilashi. Ya haƙuri ba mai ɗan gilashi. Ya haƙuri ba mai ɗan gilashi, kai haƙuri.
Mu ne za ka gaya wa haka? Mu ne za ka gaya wa haka?
Wallahi ba da kuɗi ne a gida saboda barayi sai banki.
Abin ma da za ka faɗa kenan?
A'a, barayin gayya nake nufi ba kowa mai ɗan gilashi. Sai dai cek.
To, yanzu ka rubuta.
Rubuta?
Eh.
Ga cek ɗin ba mai ɗan gilashi.
Ka gani? Kalle ni da kyau. Kai daga gani na ka san wayayyen tsoho ne.
Na gani ba mai ɗan gilashi.
To kar ka mai da ni maloho. Yawwa. Kuɗi za ka rubuta mana na gaskiya naira miliyan 20.
To bari rubuta na ainihin.
Wannan kuma ya rage naka.
Ga na ainihin. Na so in je in ɗauke ta mu tafi.
A'a. Kai kanka yanzu kana under arrest ne tukuna. Sai kuɗin nan ya zo mun ga ruwa a ƙasa. Ka gane?
Omi, omi na dan Allah wala. Wallahi ya riga sai ƙarami ba mai ɗan gilashi.
Kuɗi ya zo ka ga ikon Allah. Kuɗi ya zo tukuna.
Ka sani tuntuni an ce ka sa hannu, ka ƙi ka sa hannu. To mu gaya ma, ko ka ƙi ko ka so, mai girma shugaban ƙasa ya koma kaso na biyu. An yi an yi ka sa hannu, ka ƙi. To gashi nan ka ga abin da zai wahala yanzu ka soma.
Ka sani cewar an yi an yi ka sa hannu, ka ƙi ka sa hannu. To ka sani inda kake jin wannan azaba za mu ci gaba ɗanɗana ma azaba. Ta gobe ta fita yau, ta jibi ta fita gobe. Ina sanar da kai kuma ka san da wannan azaba ka samu da ita.
Na ƙi na sa hannu. Idan na sa hannu, mai makomar 'ya'yan da na haifa, mai makomar 'ya'yan da sauran al'ummar ƙasar nan suka haifa, mai makomar talakawan ƙasar nan da suka yadda suka zaɓi abin da suke ganin zai tsayar da su, kuma aka ƙwace aka ba a zalimi mucuci ayi.
A bashi, to wallahi ba zan sa hannu ba. Irin wannan sa hannun da in yi shi gara raina ya fita, saboda da irin wannan aka samu mutane irin ku Wannan da ya roƙo da bara da tumasanci ya musu yawa, wanda talauci da rashin ilimi, jahilci ya yi katutu a zukatansu, shi ya jefa ku matsayin da kuke kai yanzu. Kuke ganin kuna bautar wani ba Allah ba, kuna hidima ga wani ba Allah ba, kuna tara wani abin duniya ba naku ba, kuna yi wa iyayen wasu gata ba naku ba, kuna yi wa iyayen wasu bauta ba naku ba. Mutuwa kai a banza kake a wurinsa wallahi. Wallahi tallahi ɗansa ya yi shakuwa zai ji zafi fiye da yadda za ka mutu.
Mu ne zaki wa rashin kunya? Eh? Abin da nake so da ke, ki gaya min lambar baban mahaifinki. Ki gaya min.
080.
Eh, na sa.
36.
Na sa.
44.
Na sa.
68.
Na sa.
29.
Hello? Yau suna ma kake tambaya? Wara gis ne yake magana. Eh, muna nan a dajin Kudaru. Kana so ka samu yarka ka zo wajen, amma kafin ka zo daidai wajen ka zo da saura kilomita 3 ka zo za ka bar motarka. Kuma kar ka yadda ka zo da wani ɗan sanda. In kuma ka ƙi, muna da arms sosai a hannunmu masu salansa, mu harbe ka, mu harbe banza, ba abin da za a yi. Ka ji ko? To shi kenan, bari ma sa ka ji magana.
Baba.
Oga. Oga, ni gaskiya na ga wannan bai kamata ba. Yaushe ƙasar mu za ta ci gaba ana irin haka? Yanzu karamar yarinya kamar wannan a ce in ana irin wani ya
Kai! Tsaya, tsaya, tsaya. Ni ne za a gaya ma wannan? Wato mun ɗauko ka a rugurguje muka rene ka, ka zama mutum, kuma yanzu shi ne za a gaya mani wannan? To bari in gaya maka gaskiya, babu mahalukin da ya isa ya hana ni wannan abu. In kuma kishin ƙasa ne baka fi ni ba. Kai wasa za ka sha mamaki, za mu maka gurgu. Kai! Ka tsaya! Ba uban da ya isa ya hana mu wannan. Bari in gaya maka gaskiya. Yawwa. Ni ka san yanayi na, ka san halin da nake ciki a da? Bari in baka labarin ko waye ni a da. Wallahi wannan da ke ganin sa, Allah ne ya san irin ƙoƙarin da na yi na samu wannan. Sanin kanki ne ba mana biya ba har yanzu. Ana ta kallon mu haka. Wallahi ina gaya miki, ina cikin aji na zana chalk a jikin blackboard, sai kawai na ji jiri, kawai sai shirif. Sai ji ne yara sun ce mun, "Malam tashi, sannu malam, sannu malam tashi." Ban san me ake ciki ba, kuma me kin san dalili? Wallahi yunwa ne. To kin ga, dan Allah ki taimaka ke ki dan rarrafa. Na san dai wannan muƙaddari ne. Dakta, dakta, dan Allah ka taimaka mu kamar yadda Allah ya taimake ka, dan Allah. Wata mu huɗu ba mana albashi ba, dan Allah. Ni ma ma'aikaci ne dan uwanka, dan Allah ka yi haƙuri.
To ya za ka ce in taimaka ma?
Dan Allah.
Ya za ka je ka nemo duk idan aka nemo kuɗin mu ka biya mana, ka zo ka ɗau matarka, muna da patient da za mu kwanta ba mu fa da gado. Ba za mu iya ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, wata 4 kenan ba a biya mu albashi.
Wannan ba abin da ya shafi ba ne. Wata nawa, wata nawa aka baka notice da cikin nan ka san da shi baka zo ka caji abin da ko naira 10 10 kake tare da suka zo ka biya mu.
No, ka zo ka ɗau matar ka, ba zan iya ba. Ba zan iya ba ne, zan na ta daga aiki, ka zo ka ɗau matar ka fita da ita ko za mu sa a fita da ita. No, ka zo ka kai ta karkara, mata su tsaga ta da reza kamar yadda suka saba. Ni ba zan iya karɓar ta asibitin nan ba saboda da za ka ɗau matar ka. Ni zan tafi. To shi ke kana tafiya ta.
Dan Allah ka taimaka min kawai, dan Allah ka taimake ka.
Ya baka kai ta asibiti ba?
Kawai ni dai Allah ka ƙyale ni kawai, ni dai za ka taimaka min, ka taimaka min. Lare! Lare! Lare!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lare, da ni ne ba da mutane.
Allah ya ji kanta. Ya haƙuri malam, sai haƙuri. Allah ya ji kanta.
Samu kaman wannan.
Allah ya ji kanta.
Na zan samu kaman
Sai haƙuri, sai haƙuri malam, ayi haƙuri.
Ta yi haƙuri da ni, ta yi haƙuri da ni, da ni ne ma na mutu, da ni ne ma na mutu.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Lare, ba za ki Lare. Kai! Haba, haba. Ashe ma baka san abin da kake yi ba kenan. Ka nuna mana wani kishin ƙasa? Yanzu abin da nake so da ku shine ku gangara ku je ku karɓo mana wannan kuɗin. Kaga yaran nan da suka gangara, wannan bakon yaron kai hankali da shi. Idan ya ce zai muku buri-buri, ku gama da shi kawai.
An gama.
Kar ku saurara mara.
An gama.
Kaji ko Bades?
Eh.
Hello. Eh, yana hannun mu, yana sel. To ai shi abokin rigimar tasa bai zo ba. Ba yanda za a yi a ba da belinsa, dole sai DPO ya zo an gan shi. Sai ku nemo ɗan abin da za a sallami DPO da 'yan kan kanta. Haka tsarin yake, gaskiyar zancen kenan, na fito na gaya. Eh. Cansa.
Ki ban san ke kina da shashanci irin wannan ba. Ya ke da mutanen nan suka zo suka sayi hanyar nan suka sallame mu, na ware naku na baku, na ce duk ki sallame su. Kin zo yanzu kin mana ka sassaɓa, ga har an je an harbi Sajin Iliya.
Ranka ya daɗe, tuba nake, amma ba laifi na ba ne. Matsalar da aka samu guda ɗaya ce. Waɗanda za su yi a area nan mun sallame su. Waɗanda za su yi aiki a area nan mun sallame su. Ka san halin Kofur Iliya, mutum ne mai gaddama da izza. Shi duk abin da aka zo da shi na irin wannan harka sai ya nuna shi ya fi kowa tsoron Allah. Shi ne ya fita aiki, su kuma sun fito area nan suka harbe shi a ƙafa.
Haka kuka yi da shi? Ina ma a ka suka harbi ɗan iska. To kin ga muna cikin matsala. Domin tun da ya riga ya san wannan abin, yasa ma kika bar shi ya san abin da ake ciki? A cikin tashin hankali muke.
Ba zai gagara ba yalla.
Wani asibiti yake?
Yana asibitin Mutaka.
Wani ɗaki?
Babban ɗaki, ɗakin 'yan hatsari.
To shi kenan. Hello? To ku muna cikin matsala. Eh, wani yaron mu ne Sajin ya Kofur Iliya. Yawa, to idan ba a kau da shi ba to muna cikin rigima. Yana nan a asibitin Mutaka, babban ɗaki, gado na 7. Duk yadda za a yi kuje a samu ko ƙanshin mutuwa a masa a kau da shi. Eh, in ba haka ba muna cikin matsala. Yawwa. Eh, ku faki idan ma'aikatan, kar ku yadda su sani. Ka shiga kaman dubiya za ku yi da fulo ma sai ku samu ku kau da shi. Yawwa to, eh, haka za ku. Na gode. Take care.
Na jagu. Karɓi wannan. Ke ka gani. Na ji daɗin abin da kuka yi. Musamman kai na ji daɗin abin da kai. Kuma lalle lalle ka ƙara ƙaimi akan abin da kai. Allah ya saka ma da alheri. Kana ji ko? Abin da nake so kai kuma kwanta da hankalinka. Ai ka san da wannan fasta ko ta waye. Ka dai san kowa ya jiki ko? Kun dai gani ko? To ina so ka tafi can kan kwanar jikin junction ɗin nan da yake kallon gefen gidan shi Buji Daura ɗin.
A kafa mun wannan. Ka fahimce ni ko? Kar ka ji komai. Wai duk wani abu da kake gani fa yana ta faruwa fa, mu fa muna sanar da komai. Kamar ganin wani washi tsohon soja ne, kai fa ka fi shiga ta fa a ƙasar nan. Ka fi shiga ta a ƙasar nan. Ba zuwa kai ka fafe wa ɗansa ciki ba, aka zo ya sa aka kama ka ko aka je aka tsare ka ko? To shugaban ƙasa ya san da wannan magana, shi yasa kake ganin na ce ka saki jikinka. Tun ya riga ya turo ya gaya ma IG ya ce duk a fito da kai a gama duk abin da za a gama, an kuma gama ɗin daga ka fito. Ka fahimta ko? To gatan da ke so ka gane cewa kai gatan ka yafi nashi, dan yana wani tsohon soja da aka tafi yaƙin ma mun fa mun san abin da ya faru ba. Irin fa masu rabon tuwon nan ne, ba wai kaka ɗauka wani wai abin nan ne ba, ka gane ko? Saboda haka kar saki jikinka, ku je jikin junction ɗin gidan a kafa ta a sama. Zan kawo sauran a kafa su a kowane angle, ta sama ko ta ina ya leko kai ko a me ya zo ya ga wannan fastar. Abin da nake buƙata kenan.
An gama.
Ka fahimta ko? Kun fahimci abin da nake nufi ko? Yawwa. Kai a shi ma gaba ɗaya kayan aiki ne. Duk abin da ya kamata a yaji a gabatar. Ku kama hanya maza ku ci. Ku je ku saki jikinku, duk abin da ya kamata a yi a yi. Sai wani zancen wani mujizo da gofi shirme kawai. Ku sa a sama za ku sa ko ta ina ya leko ko a me yake gani. Daga gidansa ma in ya leko ya gani ya ga fastan gata an kafa.
Na ji abubuwan da kuka tattauna a majalisa, kuma wannan al'amura da kuka tattauna ku kanku kun san al'amura ne na aikin banza. Kun tattauna a banza. Da na ɗauka kuna tare da ni, amma da alama kun kauce hanya. Kai Olumide, kai Olumide, da kanka ka wuce 'yan jarida suna neman su tambaye ka ra'ayinka har ka tsaya ka saurare su. Ni ba ma sauraron ne ya bani abin nan ba. Wai har kake cewa wai ni ne mai major sha a wannan kamfani da ake kera janaratoci.
I'm sorry, sir.
Shut up! Kar ka magana banza mana. Kai ka manta ma uwarka abin da take yi? Uwarka duk ishe ba inda ba a santa ba. Ita take odi duk wani janareto da za a shigo da shi ƙasar nan. Da kuɗin janareto ba ka ci zaɓe a Olumide. Da kuɗin janareto ka ci zaɓe. Sannan kai za ka zo kana facing 'yan siyasa, 'yan jarida, kana ce masu wai wani ne. To billahi lazi komai naka data ɗinka tana hannuna. Kai kuma Ike, a ƙasar kuma a kuɗin kai menene? A siyasar ma kai menene? Ba a san ka ba. Kai ba kowan kowa ba.
Fiyakwa.
Fiyakwan ubanka. Fiyakwan ubanka. Wallahi daga yau in na ƙara jin maganar baki a bakinka a cikin jarida, wallahi sai na yi kace-kace da kai.
Ike Manzu.
Ina da dosiya ɗinka a hannuna. Ike Manzun banza, Ike Manzun wofi. Ni za ka ce wani Ike Manzu? Yau wallahi na ƙara jin maganar ka, wallahi dosiya ɗinka tana hannuna. I will crush you down. Politically. So any of you, I can destroy you.
So na so we go sit. This man dey abuse us. Brother mi, kí ló happen?
Me ya kí ló happen? Kana zaune ci mutuncin mutane, ka dinga ce min kí ló happen? Eh, where were you?
Are you not here?
Ah,
Are you not here? Are you not sitting down here?
See, see, ọmọ Yorùbá, abin da muke a nan ba rigima ba ce, uwarka ita ce ɓarauniyar inji. Kai kuma
Ubanka, ubanka barawo ne a Najeriya, ubanka.
Na mama.
Ubanka, Ubanka shi ya ci kuɗin NEPA gaba ɗaya.
Eh, na mama. Kai tamu da kai daban, kai kuma Idan kai magana, wallahi ganda ta daina zuwa.
Ubanka. Na baba na mama.
Ganda ta daina zuwa gurin. Sai an magana ka ce wani, mama, mama ne, mama
Na una spoil Nigeria. Na dem spoil Nigeria. Look at them.
Ọmọ Hausa. Nonsense.
No mind am, na Hausa man.
Let's go.
Na Hausa man. I'm sorry, sir.
Shut up! Kar ka magana banza mana. Kai ka manta ma uwarka abin da take yi? Uwarka duk ishe ba inda ba a santa ba. Ita take odi duk wani janareto da za a shigo da shi ƙasar nan. Da kuɗin janareto ba ka ci zaɓe a Olumide. Da kuɗin janareto ka ci zaɓe.
Sannan kai za ka zo kana facing 'yan siyasa, 'yan jarida, kana ce masu wai wani ne. To billahi lazi komai naka, data ɗinka tana hannuna. Kai kuma Ike, a ƙasar kuma a kuɗin kai menene? A siyasar ma kai menene? Ba a san ka ba, kai ba kowan kowa ba. Fiya kwan ubanka, fiya kwan ubanka. Wallahi daga yau in na ƙara jin maganar baki a bakinka a cikin jarida, wallahi sai na yi kace-kace da kai.
Ike Manzu.
Ina da dosiya ɗinka a hannuna. Ike Manzun banza, Ike Manzun wofi. Ni za ka ce wani Ike Manzu? Yau wallahi na ƙara jin maganar ka, wallahi dosiya ɗinka tana hannuna. I will crush you down. Politically. So any of you, I can destroy you.
So na so we go sit. This man dey abuse us. Brother mi, kí ló happen?
Me ya kí ló happen? Kana zaune ci mutuncin mutane, ka dinga ce min kí ló happen? Eh, where were you?
Are you not here?
Ah, kin
Are you not here? Are you not sitting down here?
See, ọmọ Yorùbá, abin da muke a nan ba rigima ba ce, uwarka ita ce ɓarauniyar inji. Kai kuma
Ubanka, ubanka barawo ne a Najeriya, ubanka.
Na mama.
Ubanka, Ubanka shi ya ci kuɗin NEPA gaba ɗaya.
na mama.
Kai tamu da kai daban, kai kuma Idan kai magana, wallahi ganda ta daina zuwa.
Ubanka.
Na baba, na mama.
Ganda ta daina zuwa gurin. Sai an magana ka ce wani, mama, mama ne, mama ne.
Na una spoil Nigeria. Na dem spoil Nigeria, look at them.
Ọmọ Hausa. Nonsense.
No mind am, na Hausa man.
Let's go.
Na Hausa man.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To, akramakallahu. Bari mu fara da mu'amala. Ganin ƙasar nan tun daga sama har ƙasa, yaro da babba, kowa ta kansa yake, ana ta nafsi nafsi. Ba mutunta juna, babu taimakon juna. Me malam zai iya ba mu shawara akan wannan ƙasa da muka tsinci kanmu a ciki?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. To, wannan tambaya da kai mun sai nake ganin a makon da ya gabata a wannan gidan talabijin, kai ɗin nan ne nake jin ko abokin aikinka ne?
Ni ne akan.
Kun yi hira da wani ɗan uwana Malam Sheikh Ibrahim Khalifa.
Ibrahim.
Ya ba mu maganin matsalar da take damun ƙasar nan. Kawai abin da ya rage mana shine kowanne mahaluki da ke ƙasar nan ya jiƙa wannan maganin da ya bayar mu sha, bi iznillahi ta'ala mun warke. Bi ma'ana, ni gurɓatacce ne, kai ma azzalimi ne. A irin wannan hali, irin wannan yanayi da muke ciki, sai Allah ya ɗauko adalan shugabanni ya ɗora ya bamu, ba zai yiwu ba. Misali, ai shi ma Sheikh Ibrahim Khalifa ai yayi bayani. Abu ne kuma wanda ka sani, na sani, kai ma ka sani. Ga misali, ko kuma dukiyar gaba ɗayanta sai ma an gama tara ta, ta yi tsiri, sai Allah ya aiko da wata musibar ta zo ta yi fatali da ita, walau ta ƙone, In kuma mota ce a'a te wani kulikulin kubura ta faɗa wani ramin da ba za ta gyaru ba. Ko kuma Allah i turo da wani can isha giyarsa isha wuskinsa izo i fakaici dare isace ka ai ta karaya ka ji sai an ba da miliyoyin nerori kafin a fanso shi.
Akar makallahu, lokaci ya mana halinsa, dole za mu gintse shirin an domin salama mutane. Masu kallon mu, malam ya kwararo kuma lokaci ya mana halinsa, dole baya da muka iya za mu gintse. Sati mai zuwa da yadda Allah za ku ga mu tare da wani shahihin malamin domin ya ci gaba da inda malam ya dora. Malam, muna godiya. Kar ku manta kuna tare da mu a gidan TV na SI Television.
Muna fatan Ubangiji Allah ya sa abin da muka ji, abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya fi mana. Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Honorable Musa Kwallo mutum ne wanda bai san darajar mutane ba, mutum ne wanda bai san matsayinsa ba, mutum ne wanda bai san haƙƙin al'umma ba, mutum ne wanda an zaɓe shi ya tafi Abuja ya je ya shantake ya sha zamansa, ba abin da yake illa majalisa ta turo mara kuɗi a akawun ɗinsa ya je ya dinga ɗiban mata, ya je ya yi ta harkokinsa na iska wadda baya taimakon addininsa, baya taimakon al'umma, baya taimakon kowa, sai dai ɗibi kuɗi ya je ya kwanta a kansu, wadda bai san haƙƙin kowa ba. Saboda haka ina roƙon al'umma mu haɗa kai, mu sa maluma a yi ta addu'a a yi mar kiranye ya dawo gida. Musa Kwallo ba ɗan arziki ba ne, shi kansa bai san darajar kansa ba, shi kansa bai san wane ne shi ba.
To ranka ya daɗe, kana ganin hada talakawa a bada nasu guduma a cikin wannan barakan?
Titi babu, makarantu ba a gyara su, babu kayan karantarwa, ɗalibai a ƙasa suke zama, kowa har wata makaranta ana kiranta shakura, saboda kawai ƙura ne a makarantar, ba da komai ba ƙura, in ban da ƙura ba komai a makarantar.
Ɗanliti, Ashe kana nan?
Honorable. Wallahi ina nan honorable, ina nan wallahi.
Sai dai mu dinga jin ka kana babatu a rediyo da talabijin. Eh?
Allah ya taimake honorable, Allah ya taimake honorable.
Abin namun na ce tuwo na mai na ne.
Gaskiya ne wannan.
Ai kai kanin mu ne ko?
Sosai sosai.
To ga cikin gida ma su suka fara gaya mun suna ganin ka a rediyo da talabijin, to amma kuma Sai na ji irin abubuwan da ke faruwa.
Allah sarki. Allah sarki honorable, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To madalla.
Allah sarki.
To ba damuwa, amma dai ina ganin yanzu baka da abun hawa.
Wallahi da kafa nake shafawa.
Akwai wannan abokin ka makocin ku na haure ɗin nan.
Haka ne.
Shi na so in ba to, amma dai ga mukullinta kai ka eh.
Allah ya saka da alkhairi.
Ga wannan kuma a sha mai.
To gaba ɗaya honorable. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya saka da alkhairi. Ai insha Allah In Allah da nagode, nagode honorable.
gaida manyan ko?
Ai tazarci in Allah ya da. A tashi lafiya.
Yawa, a sakamakon Dan Liti da muna ganin cewa kai ne kana ɗaya daga cikin wato 'yan adawa na wannan dan majalisa taku, wato Honorable Dauda Kwallo. Sannan kuma daga bisani sai gashi ka zo kuma awan da kai ka zo kana lashewa, sai ka zo kana yabansa. Ko me dalili? Ko kai ma an baka ka shaka ne?
A duk zancen bai kai ga an bani ne ma na shaka ba. Wato shi dan adam a rayuwarsa idan baka kusance shi ba, to fa ba lalle bane ka san shi. Honorable Dauda Kwallo, wato irin ayyukan da ya yi daga kasancewarsa ɗan majalisa zuwa yanzu, gaskiya ba zan samu cikakken lokacin ma da zan iya lissafawa ba saboda yawansu. Kaga da muna kukan ruwan sha a garin nan, yanzu ruwan sha ya wadace mu. Kilin wata ma muna sha yanzu, kilin wata.
Mama, ba wani fa, yau dole ne fa sai na je na ɗauki hukunci a wurin yaron nan fa.
Dan Allah ka yi
Ya za a yi a ce wai yaron nan kawai ya raina mun wayo, wai ni zai tsaya yana ga.
Ka yi haƙuri, Abba.
Wallahi ƙarya ne, ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi sai na yaga masa, sai na ɗauki fansa. Mama, ba dole fa yau sai na yaga masa fa. Allah wallahi.
Abba, ina mahaifiyarka, Abba, ina maka magana.
Kawai ki sake ni zan je.
Dan Allah ka yi haƙuri. Abba, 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 Abba.
Ta hana ni na dinga jinka.
Za ki gama miki.
Ya ba zan faɗa maka mama na ba tunda jiya ma ka ce za ka bani ba ka bani ba.
Yanzu shine matsalar ki. Za a haɗa miki da jiyan da kuma kina neman advance na gobe. Na gobe idan Allah kai mu za a baki.
In na bi ka to za ka bani?
A zan baki mana. Baki da.
Ok, to shikenan ba ku.
To wuce mu.
Waje.
Hada advance na gobe.
Ta.
A ni na da ma wuce gaba.
Ina tambayan kamfanin Gali Hudu.
Gali Hudu. Ah, yarinya ko me yasa kike son ga Gali Hudu?
Wasan Hausan da suke yi ne nake so ni ma zan shiga.
Allah sarki yarinya. Haba yarinya. Ban da rashin sani ba. Ina ke na tambayan wani Gali Hudu. Waye Gali Hudu a film industry? An ba mu wasu shi ba. Ai kai tsaye kawai da tun farko kai na ka nufo kawai directly. To amma ko da yake baki latti ba. Tun da kika gani to billahi lazi kira kanki yar fim. Hatta maza ko mata da kike ganin suna fita a fina-finan kuma sannan wallahi tallahi ne nake musu hanya.
Domin ta zo nan ta ce a sata a fim, ogana ya ce gaskiya ba zai sata a fim ba, saboda shi baya ɗaukan yarinya sai tare da izinin iyayenta. Amma ina ganin ta da wani yaro sunan shi Magaji Fasta, dan duk inda za su tafi suna tare. Ɗazun ma ya zo ya ce in ba shi haƙƙin kyamara ba ka ganta nan. Suka ce mu suna da shooting, amma yau za su yi rahazar kafin su yi shooting.
To, ni dai kowane ne wannan mai kyauta ba. Domin yarinya na riga na sawa Jimmalo rana za a yi mata aure, sai dai kuma ni bata nuna min ta auren ƙiyayya ba. Kuma aka ce in zo nan wannan ofishi na Hudu, Hudu ko? Gali Hudu aka ce tana nan. To don Allah ki taimake ni, ko za ki nuna mini shi Magaji Fasta ɗin?
Kai haƙuri baba, mu je, ni zan kai ka gurin Magaji Fasta. Mu je sai in kai ka.
Na gode, na gode, na gode.
Mu je.
Haba ke ya kike ɗari ɗari haka da Allah. Good. Wada, wada, yarinya ta zama superstar. Very good, lady. Good. To ne ba. Baba ka fara cikin shot, ka fara cikin shot baba.
Magaji.
Na'am baba.
Kai ne Magaji?
Ni ne baba.
Kai ne Magaji Fasto?
Ni ne baba.
Kai ne Magaji Fasto?
Pasta dai baba.
Fasta? To wallahi ba fasta kake ba, ko fasto kake. Kai ne ka ɗauko ‘yata ka zo ka sa ta, ni ban ce ba sana'a ba ne. Sana'a ce, amma ka nemi izini na?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jaku. Na gajiya. Gidan lafiya? Ya kasuwa?
Ya Alhaji.
Lafiya kalau wallahi. Ya san.
Kai ne da safe?
Wallahi kuwa. Ka san labarin maganar kuɗin ƙarin shago ko?
Ƙarin da aka yi ko? Ina da labari mana.
Amma ka san ni ban yarda da wannan ƙarin ba.
Ba ka amince ba?
To gaskiya ne mana. Haba Sha'ibu, yanzu saboda Allah Sha'ibu, a ce tun shagon nan yana 7,000 na kama shi ba.
To.
Kuka ƙara ya zama 10,000.
Haka ne.
Aka ƙara ya zama 15,000.
Haka ne.
Yanzu kuma saboda Allah kawai daga shekara 2 sai a ce an ƙara 25,000, 40,000.
A to, dakata, dakata, dakata. Akwai mutanen da suke buƙatar wannan shagon. Idan ka ga ba za ka iya biyan haka ba, to a gaskiya za ka iya bar mana shago wani su zo su kama. Dan ba za mu yi asara biyu ba, mu kama kana kama mana kable da baki ba. A'a ba.
Haba, haba Sha'ibu. Kai ka san gaskiya ba ya adalci a wannan abun ba. Saboda Allah me haka saboda Allah? 40,000 wahala ake yi ai. Kai baka gani ba ne wallahi yan shekara 2 nan da kuka ƙara kuɗi 15,000 nan, kun san yadda ake mutum yake manage ya biya kuɗin shagon nan ma, duk wahalar shagon nan shekara 2 wallahi ku nake ma.
Ye, mu da kanmu kake taimaka mana.
sosai Eh, sosai kuwa.
A taku da Allah fito, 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 fito. Ka san Allah da girma ke zan kulle shagon nan da kai a ciki. Ba za ka fito wallahi zan kulle shagon. A zauna a ciki zan ni na shiga ciki wallahi
Zan zo kar ka kulle mun shago.
Kar ka zo, kar ka zo.
Wannan ai wulakanci. Wallahi akwai hukuma ai. Kana ganin da ka sai ne.
kulle mun shago Fita ta gaba.
Zan fita a shagon kuma ne zan fita. Amma za mu haɗu da kai a wajen 'yan sanda ai.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yaya? Haka kawai a kama iyalin mutum a ce sai na bada miliyan 5? Yanzu ƙasar na haka ta lalace? To zan kawo gobe. Yau yau. To a ina yadda, amma dan Allah kar a taɓa ta. Eh, a nan dai za mu haɗu ne zan kawo. Ye? Wannan ƙasar ta haka ta kasance yanzu? A zo kawai a kama iyalinka ko a kama wani naka a ce sai ka bada kaza? Yanzu haka rayuwar za ta kasance?
Mutum zai zo ku zaɓe ni, zan muku kaza, zan muku kaza, daga ya ci ya hau kujera. Kura shi kenan ka daina ganin su matsiyata, Allah ya tsine musu albarka. Wa alaikum salam. Kana ji ko?
Su ake tsinewa.
Shugabanni mana. Matsiyata kawai. Allah ya tsine musu
A'a, dakata, dakata. Ai ita la'ana kuskure ne akan kowaye, domin har abada ita la'anta batawa take yi ba gyarawa ba. Idan ka la'anci abu, kaman kana zuba masa taki ne. Masalan kaman gona ce, in ka zuba mata taki kaga ba abin da ta yi sai yaɗuwa. Saboda haka abin da ya fi illa ka yi musu fata na alkhairi, Allah ya shiryar da su. In la'atan nan ka la'ance su kan za ta dawo. Don haka lokacin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ko da dabba ce ta cika ta'adi ko wani abu, ba a la'antar ta. In ko har an yaka in tana da kaya ma a bayanta, ana gaggauta soke wannan kayan ne. Don menene? Zai iya shafan wannan kaya.
Kai ma kana cikin Ai dabba ma in ta zo ta ci ma abu ma, in da hali ma ka daki shegiya, ko ba haka bane?
Ba abin dariya bane.
Kar ka zo kai ma dan kana ci kawai a ciki ne. Amma ni na faɗa ma ba la'antar su ne ba, tsine musu ma ne. Allah ya tsine musu, Allah ya ƙwace musu. Kai ma da kai ma kana dan kana ci ne, da Allah ka bar ni da Allah. Kaga tafiya ta matsiya ta, Allah ya kwashe musu albarka, shi goyen iska.
Wato Allah dai ya shirya. Allah ya shirya. Assalamu alaikum. Ina gajiya. Lafiya lau. Ya ƙoƙari ya Lafiya lau wallahi. Ina fata wannan abokin naka ko amini ne ba za ka dakata tasa.
Gaskiya wallahi ni yana ta zage-zage ne kawai ina jin shi.
Dan gaskiya akwai kuskure a bisa irin halayen da yake yi.
Gaskiya akwai kuskure wallahi.
Ba su da amfani. Shugabannin nan duk abin da yake tsakaninmu da su mu yi musu addu'a.
Wannan haka.
Allah ya shiryar da su in masu shiriwa ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma ba masu shiriwa ba ne, Allah ya canja su ya kawo mana waɗanda za su mana adalci. Shugabanci a cikin adalci. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Saboda haka dan Allah ina roƙonka kada ka daka irin ta tasa. Don su suke kai mu ba.
A, ni ba na Ba na ciki,
Duk wannan halin da ake ciki ake ta ba wani abu ne mu muke jawo kanmu. Wannan la'anta ce mu gane ba, muna ta yi tana dawowa kanmu. Muna ta yi tana dawowa kansu, tana dawowa kanmu.
Gaskiya na gode.